Assalamu alaikum wa rahmatullah masu saurare, za a sauraron karatun fassarar littafin Kurɗubiya kenan, zama na 10, babin farillan azumi da sunnonin azumi da kuma abubuwan da ke ɓata azumi, tare da maulan namu shugaban ɗariƙar Ƙadiriyya Riyadul Janna, Maulana Amirul Wa'izi na Sheikh Dr. Abdul Jabbar Hafizahullah. Don neman ƙarin bayani sai a tuntuɓe mu kan lambar wayar shugaban matasan kafin Mallam Hussaini Gomiya 94 64 00 48. Abubakar Muhammad Aljabbari muka yi ƙoƙarin sada ku da wannan zama, a yi sauraro lafiya.
Na'am jama'a, cikin Bakara jalla ya bayani akan azumi, sai a gyara wannan. Akwai a kwara da niyan nan, a fara da niyya ne, a fara da niyya. To wani ina sako bira ni dan ta daina wahalar da ku, ina karɓe naku. A fara da niyya, a fara da niyya. Eh, a kwana. To zan yadda da a kwana in ya zama a kwana. Eh, to sai ya zama a kwana ɗin, amma a kwara shi ya ce, sai a gyara ya zama a kwana, zai fi kyau a kwana da niyya ɗin. A kwana da niyya idan an gane shi jama'a, a kwana da niyya. Eh, ba a kwara da niyya ba, a kwana. Eh, a kwana. Eh, ra ɗin za ta zama nan nu nu nuni da alif za a ƙara. A kwana da niyya idan an gani shi, a bar ci, a bar sha, a bar shahawatan. Abu na farko tabyiti, kwana da niyya. Idan an ga wata sai a ɗauniya a waye gari da ita. A jama'a wannan ita ma matsalar da saɓani. Wasu malamai suna ganin tabyiti ba dole ba ne. Na yi muku bayani a can, in dai ba a cewa za a iya ɗauka. Wasu suna rabewa kamar malikiya cewa i tabyiti ba dole ba ne azumin nafila, azumin farilla dole ne a kwanda ita. Amma akwai mazhaba da suke cewa ko na farilla ne, an wayi gari duk ba in dai mutum bai ce bai sha ba zai iya wuce da azumi. Ba matsalar ijma'i ba ce, saboda dai a sani, saboda a sani. Amma dai wannan shine abin da malikiya take kai. Sharaɗi ne kwana da niyya. Inda za ka kwana ba da niyya ba, kawayi gari an ga wata, ko da baka ci ba, baka sha ba, baka sha'awa ba, sai dai ka riƙe baki a malikiya, amma sai ka rama wannan azumin. Amma ba duk mazhabobi suka ci haka ba. To ya ake azumi? An kwana da niyya, to ya ake yin sa? Shine malai ce barin ci da barin sha da barin sha'awa. Waɗannan ukun bayan niyya a neci azumi da su, to shikenan ka kame gabaran ci da sha da sha'awa da niyyar azumi. Wannan shine azumi, kamewa gabaran ci da sha da sha'awa. Farilla biyar ce, idan za ka ƙirga farillansa sun cika sai suna nan. Da ka farillan azumi biyar ne, idan za ka ƙirga su za ka ga biyar ne. Daga biyar ɗin nan to farillansa sun cika. Shi me? Shi azumi. Sai me? Suna nan. Sai me? Suna nan, mana sunnonin azumi. A gaggauta yin buɗe baki da ma'utu nan shi ma da kuskuren ɗabi'i. Babu sunanin saumi, shi ya kamata ya zama a ƙasin sai suna nan. Sannan danga an shiga lissafin sunnonin a cikin farillai. To abinda za a yi sai a yi alama a rubuta babu sunanu saumi kafin a gaggauta yin buɗe baki. Wannan sai a kashe shi. Kuskuren ɗabi ne. Babu sunanu saumi za su fara, wannan babi zai fara ne bayan farillansa sun cika sai sunanan, bayan wannan baiti to sai a rubuta sunanu saumi, babu sunani saumi. Shikenan Baiti na farko a sunan saumi sai ya zama a gaggauta yin buɗe baki da ma'u ko da dabino, faɗar Ahmadan. To shikenan an shiga cikin sunnoni. Da haka kenan za a ɗauke sunan babin a mai da shi sama. Kuskuren mai rubutu ne wannan. Daga cikin sunnonin azumi gaggauta buɗe baki. Daga sunnonin azumi yin buɗe baki da ruwa ko dabino. Shine a gaggauta yin buɗe baki da ma'u ko da dabino. Faɗar Ahmadan, kun ga nan ya faɗi sunna biyu kenan a gu ɗaya. Gaggautawa nau'in abin da za a yi da shi, a gaggauta yi. To shine kalamin da nake wa ‘yan uwa game da matsalar mace a tsaya ta nuna. Ranar ma koda ta faɗa a ƙi sha, a ƙi ci, saboda wai kar dai a ci rana na nan, ana son a samu yaƙini, gari ya daɗa duhu, wa ya sa ka? Ka gaggauta shi ne sunna, da haske-hasken nan, an fi son haka. Da haske-hasken nan aka fi so. Na? Ah, to ina ruwanka da kira, dama magana da kira aka ta'allaka ta, kira wannan sallah ya shafa. Kiran sallah wannan sallah ya shafa. Buɗe baki faɗuwar rana. Kawai abin da ya jawo abin ya zama mutane malamai suka mai da shi ko har malamai suke rakiyar sai an kira sallah, ba fa nasi ba ne ce sai an kira sallah. A'a, daga taka tsantsan ne har abu ya zama al'ada yau da gobe. Ladan ya je ta ƙin kiran sallarsa. Ka duba rana ka tabbata ƙwallanta ya ɓata, kawai ka buɗe baki. Abin da yake mai haɗarin shine kana da ilimin sanin ta faɗin shine kar ya zama ba faɗuwa ta ba, ka je ka ci. Amma dai ka tabbata ta faɗi, ko falaki a rediyo ya ce maka sai 5:45 za ta faɗi. Ka duba 5:40, kai 5:40 ba biyar ma, ba ita a sama, rabu da falaki ka buɗe baki. La bi munajjimin, an kansilin wannan, a duba mutasar za a ga la bi munajjimin, malamin taurari ba su da magana a harkar ɗaukan azumi da sauke shi da ɗaukan da kama baki da buɗe baki, kankan ba kawai suke yi. Eh, walau sadaku, ƙwarai kuwa, ai hadisi ne ma. La bi munajjimi, ba da shaidan malaman tauraro ba. Za a ce malaman taurari sun ce kaza, sun ce kaza, duk kankan ba ce, ba wanda ya sa su. Malaman taurari sun yi kalanda, wa ya sa su? Ka tafi kana kallon kalanda, wa ya sa su? Inna ummatun ummiya la naktubu wa la nahsibu asharu hakaza aw hakaza. Wannan shine koyarwar manzon Allah. Batun faduwar rana ya zo a cikin sahihin hadisi daga cikin marwatan sa da akwai shaykhani da waninsu, cewa manzo Allah alayhi salam ya ce da Sayyidina Bilal ibn Rabah ridwanullahi alaihi, anzil fajdah lana, sauka kai mana farau-farau. Faƙala sai Bilal ya ce, ashamsu ya Rasulallah, ko ashamsa ya Rasulallah. Da ragowar hasken rana, yana ganin lokaci bai ba. Sai manzo Allah alaihi salamu ya maimaita masa, nace anzil fajdah lana, sauka kai farau farau. Yake ko annabi bai ji me ce bai kuma mai ta Rasulullah da ragowar hasken rana. Sai manzo Allah ya kuma maimaita masa dan ya tabbata mai na ji me kace, lokacin yayi ne, koyar da ku nake son na yi. Shikenan Bilal ya kawo farau farau, annabi ya sha farau farau. Yace in dai kuka ga a dare ya to ta nan, rana ta faɗi ta nan, buɗe bakin mai azumi ya buɗe.
Idza aqbala al-laylu min hauna wa adbara an-naharu min hauna faqad aftara as-sa'im. Kenan wannan hasken garin, inji manzo Allah ya ce baya hanawa, amma fi so gashi a nan sunna ta farko a gaggauta yin buɗe baki. Da an ga rana ta faɗi shikenan. Da ma'u, to mana ma'u ruwa ko dabino, wannan shi ma sunna ne a fara kurɓar ruwa ko a ci dabino, don manzaki alayhi salam yana muhimmanta haka ɗin. An ce kasiran ma aftar alal aswadaini, al aswadaini ko al aswadani shine at-tamr wal ma'u. Wajen buɗe baki ana son gaggautawa, a jinkirta tashi sahuri. Kun ji wannan? A tashi cikin ramalan da tarwihatan. Daga sunnonin azumi an so a jinkirta tashin sahuri, a jinkirta tashin sahuri, tashi sahuri ko suhuri, as-suhur, as-suhur shine suhuri, sahur kenan. Yana daga sunnar azumi a jinkirta yin sahur, a jinkirta sahur har zuwa mai ƙarshen lokacin buɗewar baki zuwa farawar rufewar baki. An so haka. Wanne ne ƙarshen lokacin? Shi ne hatta ta bayyana lakumul haidul abyad min al-haidul aswad min al-fajr. Mas'ala ce wadda saɓani ya zo tsakanin mazhabar Shi'a da Sunna. Su Shi'a sun ɗauki jinkirta sahur, ba jinkirta sahur ba, jinkirta sahur da kuma jinkirta buɗe baki. A gunsu ba a buɗe baki sai gari ya duhu, saboda faɗin Allah summa atimmu siyama ila layl, haka sai duhu yayi. To amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fassara lailu din da cewa shine batar rana, ba duhu ba. Dan haka ni ban zama tare da su ba kan wannan, domin an samu tafsiri sahihi daga manzon Allah da yake fassara me ake nufi da ilal laili, batan gudan rana. Haka wajen ajewa suna jan aje azuminsu, wato fara azumi, ɗaukan azuminsu zuwa isfari, sai gari ya hasken da za ka iya ɗaga zare ka gane wannan fari ne wannan baki ne. To kuma a nan suna da gaskiya farai. Duk da sunna ta saba musu, malaman sunna sun saba musu kan alhaidul abyad min alhaidul aswad, ba ana nufin zare ba ne, ana nufin alfijir ne. Ba wani nasi da ya nuna haka, daga nasi ba a samu wannan ba. Ƙwarai da haka ba dalilin da za a kauce wa zahirin alƙur'ani. Allah ya saukar da ƙur'ani muhkami dan a aiki da shi, sai an samu ƙaidi kamar da aka samu a farko, ilal laili, manzo Allah nuna fatan gudan rana, shikenan nasi ya kaidin nasi. Amma gurin ɗaukan azumi ba wannan nassin cewa ila haidul abyad min haidul aswad, ba nasi daga annabi da ya ce alfijir ake nufi. Ƙwarai. Annabi ya bar aya akan zahirinta, da haka nan shi'a suke da gaskiya. A gurin aji azumi sunna ne da gaskiya, saboda nassi daga manzon Allah. Gurin ɗauka shi'a ne da gaskiya. In dai ba gari ne ya sha da za ka yi ɗaga zare fari da baki ka gane ba, ba nassin da yana ka ci abinci. Ko an yi asuba, ko an yi sallah an sallame, ko an yi sallah an sallame. Ban faɗe ta ba sai da na karaɗa duk abin da malamai suka faɗa wanda dai yake hannuna. Ba ko an yi sallah an idar, in dai da duhu Wallahi za ka iya cin abinci kuma babu komai, ya mafi lada. Kuma amma ƙofa gyara na buɗe, duk malamin da yake da nassi daga manzan Allah da ya ce yin asalatu khairu minan nawm ya hana cin abinci, a ƙare ni da shi. Ko wani nassi ba ma asalatu khairu minan nawm ba da ya ce manzan Allah ya ce idan an yi sallar asuba an hana cin abinci ko da gari da duhu, to a kawo shi. Allah ka iya mana. Da ka a jinkirta tashi sahuri a ta cikin Ramalanu da tarwihatan. Wani hujja mabayyan ya take da tabbata haka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa da sahabbai, wazanar sayyidina Bilalu ko da yayi as-salatu khairu minan nawm, manzo Allah ce kakku ki cin abinci ku ci, domin yana yi da raguwar dare. Kakku kame sai Ibn Ummi Maktumin yayi, shine baya yi sai an ce masa sabbata sabbata. Wasu suna cewa mala'iku ne suke ga mai sabbata din, sai an mai wannan farkarwar an ce sabbata sabbata yake. Amma dan Bilalu radiyallahu anhu ya ce salatu khairu minan nawm da nassi na manzo Allah ya ce ku ci abincin ku. Ta sai mu je gaba. A kurkure baki, ya kurkure bakinsa, ya kurkure bakinsa sai yayi siyasa. Ko to a kurkure kenan, haka ne, a kurkure jama'a daidai yake, a kurkure bakinsa sai yayi siyasa. Da tarwihatan, mun tsallake tarwihatan. Daga cikin sunnonin azumi sallar tarawih. Tarawih jama'a ita ce ake cewa asham. To wannan matsalar na san na tauna ta sau da yawa wajen ba da hujjar ƙaidin bid'a da ma'anarta. Masu yi wa bid'a takurarrar fahimta, to da irin waɗannan masailun za ka yi maganinsu. Wannan na daga ciki tarwihi, at-tarawih, salatu tarawih. Tambayarsu, ku ji da kyau jama'a, salatu tarawih a ina ta zo? Akwai manzon Allah ga ta duk an haɗa kai. Za su ce ai an fito wata rana an ruwaito annabi ya fito ya yi sallah, washe gari ya fito ya kuma yi, ran na uku ya tara an cika ya ƙi fitowa. Suna cewa ita ce tarawih. To tambaye su wacce ce kuma tahajjudi? In wannan ce tarawih, to ina tahajjudi? In suka ce a wannan ce tahajjudi, to ina tarawih? To jama'a ku gafarce ni idan na ce muku ba amsar wannan tambayar. Dan haka kenan duk dabara 'yan salafiya a nan cikin biyun nan ɗaya bid'a ce. In tarawihi annabi yayi, to tahajjudi bid'a ce. Wanda dama ba ma da sunan tarawihin aka kira su ba, da tahajjud aka kira su. To in tahajjud yayi, tarawih kuma bid'a ce. Kuma duk suna dibbiyin kai. Akwai masu yan tikiti su tafi dan kawai su riski tarawihi da tahajjudi a bayan ash-Shaykh Sudais, al-Imam al-A'zamu, amma nasu da har haya ake. To ko ai harama a tafi ai a bayan Jabir, Jabir na Madina. Shuraim ai shi ma a Makka yake. To da Huzaifi. To abin tambayar a nan, a ina suka samu hujjar yi? In dai sallar da annabi ya fito ya yi tarawih ya yi, to tahajjud bid'a ce. In kuma tahajjud yayi, to tarawih bid'a ce. Ku dinga riƙe irin wannan. Maulidi ba kyau, ku ce zalla ashan da kuke ba kyau. Ka ku tsaya ɓata lokaci.
Ai 50-50 man. Ni ina yin abin da ba a yi ruwaito ba, kai ma kana yi bisa takadiri. Kamun mu je an yi azumi, an yi irhasatu a jawan nan, shi baya bid'a. To, uwa uba ga tarawi ga tajudi, sashi tsakiya ya tabbatar da su ma'an in ya isa, bai ko isa ba. Ko su dais wallahi bai da amsa wannan maganar. Ce masa da na mun ji ya fito sau biyu, ran na uku ya fito. To wacce ya fito? Tarawih ya fito ko tahajjud ya fito? Kana shikenan kai maganin sa. Ballantana ba a zo uwa uba sa musabaka. Balle uwa uba musabaka. Kun san dai ana musabaka musabaka. Kun san akwai wani malami mai yawan cakwaikwaya in watan maulidi ya kama, da na sa shi gaba ya rasa yadda zai da kansa a duniya. Ga watan maulidi ya to ya saba cakwaikwaiwa, ga kuma na sa mai mari da sasarin tama, na ɗaure shi tamau, sai kama wai magana wai ai wasu sahabbai sun zo suna rigima akan karatun Qur'ani, ɗaya ya ci kumuyan ɗaya, suka tafi gun annabi ya raba rigima. Hujjar musabaka kenan. Ku ji fa jama'a, shi da kansa ya ce rigima suka kama yi, ɗaya ci kumuyan ɗaya, suka ji annabi ya raba rigima. Shikenan daga nan suka gane a shirya tun daga wad wad, ƙaramar hukuma, jiha jiha, ƙasa ƙasa, a haɗu a can kuma a lalikatin na duniya, a ɗau kofi, a ba da takobin zinare, a kawo yanke talauci a maka. Daga wai an zo gaba annabi ana kokawa kan wannan ya karanta ya musa, wancan ya karanta ya musa, ya raba musu rigimar, ya ce duk daidai kuka yi. Daga nan suka gane wannan. Su wato idan su suke abu, duk yadda suka ga dama za su lankwaye nassi su halatta abu. Wai ku duba wannan shi hana, ku duba, ku kalli abin da yake faɗa an yi, ku dubi musabaka ta ina suka kama. To idan yana da hujjar yin musabaka a tsarin da suke, zai kawo wannan magana da ba ta da wani gani da abin da suke yi babu, kuma ba za a daina ba tun da me Ahlus sunna ne suka kirkiri wannan bid'ar. Da haka bid'a ce da babu laifi, bid'ar yan bid'a ce ba kyau, amma bid'ar Ahlus sunna wannan sai mika kai. Na'am, a kurkure bakinsa sai yi siyasa ku nan ne. Idan za ya sheƙa, ya sheƙa kaɗan. Dama mun ja baitin, kawai bayaninsa za mu yi. A kurkure bakinsa ko ku kuskure baki, ana faɗa duka, ko masu cewa kurkura ko masu cewa kuskura. A kuskure baki ana son mutum ya yi siyasa, mai azumi ya yi siyasa, ma'ana ya yi hikima, ya yi a hankali, ya bi a hankali, shi ne siyasa. A Hausa ana faɗa a ce abin ai sai an yi siyasa a ce, ma'ana sai an bi da hikima, sai an bi a hankali, kar a wuce makaɗi da rawa. To ma'ana kar ya je ruwan ya wuce mai garin kuskura, ya wuce makogoro. Idan ya za ya sheƙa, ya sheƙa kaɗan. Idan zai sheƙa ruwa a hanci shi ma nan, to ya sheƙa kaɗan, kada yi da yawa yadda ruwan zai wuce masa makoshinsa. Dama ba mu rera wancan ba. To shi kenan mun haɗa fasalin babin azumi ya cika. A sunnonin azumi jama'a sun cika. Babin sunnonin azumi na farko, a gaggauta yin buɗe baki da ma'u ko da dabino, faɗar Ahmada. A jinkirta tashi sahuri, a tashi cikin Ramadan, cikin Ramalanu da tarwihatan, cikin Ramalanu da tarwihatan. A kurkura bakinsa sai ya siyasa, idan za a sheƙa ya sheƙa kaɗan. Wannan su ne sunnonin azumi jama'a.
A gaggauta yin buɗe baki da ma'u ko da dabino faɗar Ahmadan. A jinkirta tashi suhuri a tashi cikin ramalanu da tarwihatan. A kurkure bakinsa sai ya yi siyasa, idan za ya sheƙa ya sheƙa kaɗan. To alhamdulillah. Jama'a, waɗannan su ne sunnonin azumi. Malam zai mana bayani kan abubuwan da suke ɓata azumi. Nifasi da haila da taku, fitar kai da dukkan haji ciki, a ce maji ciki, a getta haji cikin nan a mai da shi maji ciki ne mubdilan. Nifasi shine jinin haihuwa, biki ake cewa, to yana ɓata azumi, kuma mai yin jinin biki ba ta azumi sai ta tsarkaka. Da haila, haka nan jinin haila zuwansa yana ɓata azumi. Da taku, haka nan kusantar iyali shi ma yana ɓata azumi. Fitar kai, fitar kai sawa'un a wata riwayar ko a bacci shine inzali, to yana wajabta rama azumi in ya zama mafarki ne, in kuma ya zama na jima'i ne, to yana wajabta kafara ne. Da dukkan maji ciki, da dukkan maji ciki, dukkan maji ciki ne mubdila, mana waɗannan duka masu ɓata azumi. Maji ciki shine duk wani abu da ya wuce makogwaro daga abin da ake haɗiya, ba wanda ake sheƙa ba. Mutane ba sa rabewa. Maje ciki abin da ake haɗiya, sawa'un na ci ne ko na sha, amma na shaƙa baya ciki. Hayaƙi baya ɓata azumi, baya ɓata azumi. Mutane suka kallafa a kansu, ana azumi ba za a shefa turare, wasu ba sa fesawa. To a sheƙarsa ake ba haɗiyarsa ake. Duk abin da sheƙa ake ba a ɓata azumi. Abin da yake ɓata azumi abin da ake haɗiya. Da saɓani kan allura, malamai sun saba kanta, amma ni ba na ganin za ta ɓata azumi, duk da ba malami ba ne ni. Iya abin da na yi na bincike akan matsalar na ɓangarorin biyu, hujjar masu cewa allura ba ta karya azumi ta fi ƙarfi, ta fi ƙarfi. Hujjar masu cewa allura ba ta karya azumi ta fi ƙarfi. Wannan na faɗi ta a taƙaice, kuma in an samu lokaci a yi bayani. Maje wuya ba yau ba, maje wuya ba yau ba ya ɓata saumu. Amai mubdili ne a gun amidan. Haka nan ba ma zuwa ciki ba, abin duk da ya wuce makogwaro na haɗiya wanda ba yau ba, duk wani abu da ake haɗiyarsa da ya wuce makogwaro inda ba yau ba ne, to shi ma ya ɓata shi. Yawu kam ba ya ɓata azumi. Amai mubdili ne, mai fitowa kuma kenan. Amai yana ɓata azumi, amma gun amidan, gun wanda ya da gangan, ya ganganta jawo amai. Manistaka faqa fa alaihi alqada'u. Amma man galabahu alqai'u fala qada'a alaihi ko fala shay'a alaihi. Wanda rashin lafiya ta sa shi amai ko tashin zuciya ko wani abu irin wannan, wannan azumin sa nan ba abin da ya samu azumin sa.
To waɗannan jama'a su ne masu ɓata azumi. Hukuncinsu ɗaya, maganganu na malamai masu sa majina a cikin masu karya azumi ba su da wata hujja. Majina dangin yauce. Dan mutum ya kaki ya haɗi ba zai ɓata azuminsa ba. Shi ne magana mafi kyau. Shi ne magana mafi kyau. Na'am. Ƙwarai. Amma ya tofar dai tafi in yi kakin ko don tsafta. Amma dai ita hukuncin yawu ne da ita. Na'am. In dai makilin ba zai kumfa ba za ta wuce ba, ai maje wuya yake bata, ba maje baka ba. Ba nasin da ya ce maje baka na bata azumi. Babu shi. Maje wuya ne ke bata azumi. In dai a makilin yake zai in dai zai bata azumi to ruwan ma kuskuren baki zai bata. Bai halatta ka kuskura bakinka ba. Da za ka haɗi wannan ruwan ba zai bata azuminka ba? To yadda shigarsa baki ba ta ɓata azumi, haka shigar kumfar makilin baki ba ta ɓata azumi. Ai shigar abin da yake karya azumi baka baya karya azumi, sai in ya wuce ina wuya, maje wuya shine ke ɓata azumi. Amma maje baka ba ma ƙaruwar an yadda mace mai girki ta ɗanɗana ta tufar ba? Ƙari wallahi an yadda ta ɗanɗana ta tofar. Na'am. Kawai magana ɗaya ne mutum ya tabbata baya wucewa. Shikenan. In kana da yaƙinin ba zai wuce ba shikenan. In baka da yaƙinin ba zai wuce ba to ya haramta. Na'am. Na'am. To ita maganar asama daban take gaskiya. Larura ce wadda ba za ta karɓi wato wata munazara ba. Daga sadda ciwon asama ya samu mutum sai dai ya bar azumin. Amma mai asama akwai nau'i na matsantawa a ce masa ba zai shaƙi wannan oxygen ɗin ba. Da haka mafi kyau ga mai asama ya shaƙe ta don ya rayu, shi ne mafi kyau. Duk abin da ya zama addini khilaful wus'i to Allah ya soke shi. Ku gane, duk khilaful wus'i a addini Allah ya soke shi. Malamai da yawa suna ganin burge Allah suke a tsananta irin waɗannan al'amuran, amma ba sa burge shi saboda suna nisa ta bayi ne da shi. Shi kuma ma'aiki ya fasaki wata ƙa'ida, wata ƙa'ida take aiki a kowace mas'ala inda ba za ta bayi ga taɓa haddin shari'a ba. To wannan ƙa'ida annabi ya yi idlaƙin ta kan kowace mas'ala, yassiru wala tu'assiru, ku sauƙaƙa wa mutane addini, ka ku tsananta. In dai da mafita shikenan. Da haka ba wani dalili da mai asama za a hana shi shekar wannan iska da suke sheka, inhaler, ba dalilin hana shi. Amin, saboda ma'aiki. Kuma azuminsa yana nan, zai sheka kuma azuminsa yana nan. Na. Ah, to turawa ma bai aka ce maka mafi ingancin magana ba ta bata balle zuƙuwa. Aka tura maka ma a jikinka bai bata azumin ba sai zuƙo shi. A to ai shi ka zo da magana cikin magana, cin abinci daban, ba da jini daban, wanne kake tambaya a ciki? Mas'alar na san akwai mas'alar yin ƙaho. To ko ita yin ƙahon ai saɓani ne, na karanta muku kuna yawan mantawa. Ko ita yin ƙahon ga mai azumi ba mas'ala bace tsayayya. Hadisin da yake cewa abdar hajimu wal mahjumu, an muku bayanin sa, da mai ƙahon da wanda ake yi ƙahon duk azumin sa ya ɓaci, na gaya muku dalili. Kun manta, to ku nemi babin, ku koma cikin taqiqul munya babin azumi, na tsawaita bayani a nan. A magana ta rajiha, ƙaho ma kansa baya ɓata azumi balle ɗaukan jini.
Dan za ka iya bara, za ka iya, azumin ka bai ɓaci ba. In dai ba a gudun tabuwar lafiya, an ɗibi jini ga azumi, ka shiga wani yanayi game da lafiyarka, to wannan haramun ne. La tulqu bi aidikum ila tahluka, Allah ya hana. Amma muddin za a ɗiba lafiya, ba laifi. Maje wuya ba yau ba ya ɓata saumu. Duk wani abu da zai je wuya, amma ba wanda ake haɗiya ba wanda ake shaƙa ba, ina maimaita mana. Dan haka ne ta iskar da kashe shaƙa ai magana za ta taso, maje wuya ce. Banda shaƙa, haɗiya fa ake magana. Amai mubdili ne a gun amidan. Alhamdulillah, an kwana a nan. Nifasi da haila da taku fitar kai da dokan maje ciki ne mubdilan. Nifasi da haila da taku fitar kai da dokan maje ciki ne mubdilan. Maje wuya ba yau ba ya ɓata saumu, a mai mabuɗili ne a gun amidan. Maje wuya ba yau ba ya ɓata saumu, a mai mabuɗili ne a gun amidan. Waffaqana Allah lima yuhibbu wa yarda. Jama'a, ku duba irin yadda malai damu da addini. Akan wannan maudu'in guda ɗaya, kasidu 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 malai yayi sun fi a ƙirga, kuma maudu'i ɗaya ne. Yayi waccan kasidar, yayi waccan, yayi waccan, yayi waccan, akan ya za a koya wa mutane farilla da sunna. Nake so ku gane, ku bambanta tsaba da tsakuwa daban. Ibada da jahlu zama kan wuta ce, ba ta sami hanyar shiga kuka. Jazahullahu ta'ala khairan. Na'am. Ah, yanzu a gama maganar nan, malam Magaji, ka dawo baya. An ce turaren wuta ma baya bata azumi sai kura. Ya za ka hana kanka shiƙa kura? Ka isa? Ƙurar da kana tafa za ka ta arba da ita a hanya kawai, ko iska ma ta tashe ta kana tafe. To ya za ai ba da za a yi azumin haka ne. Ai shi ne abin da na faɗa, maganar shaƙa fa ba ta ɓata azumi, haɗiya ce take ɓata azumi. Na'am. Mun samu na Sumayya. Haka ce? Haka ce? Allah ya ɗayyaba. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar.